Zazzabin typhoid dai cuta ce da ake yawan samun sa a ƙasashe masu tasowa. Ƙwayoyin cuta na bacteria suke yaɗa wannan cuta, sannan an fi samun ta cikin ruwa ko abinci mara tsafta. Hakan ya sa wannan cuta ba ta da yawa a wuraren da ake tsaftace ruwan sha ko kuma abinci. Nahiyar Afirka da kuma Asia na da kaso mafi girma na wannan cuta ta zazzabin typhoid, wanda kuma yake sanadin kashe mutane da dama, musamman yara ƙanana. Amfani da abinci ko ruwa da ke ɗauke da ƙwayoyin wannan cuta kan sa mutum ya kamu da ita. Haka zalika, mu'amala ta kusa da mai wannan cuta zai sa mutum ya kamu da cutar. Cutar typhoid na ɗaya daga cikin cututtukan da suke haddasa zazzaɓi mai tsanani. A yanzu kuma kamuwa da cutar typhoid ya yi sauƙi, musamman idan aka alakanta shi da na cutar malaria, kuma ana warkewa daga wannan cutar gabaki ɗaya.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Lafiya Jari. Kamar yadda kuka sani, shirin Lafiya Jari shiri ne da muke gayyato likitoci da ƙwararru ta fannin lafiya, inda za su mana bayani akan lafiyarmu da kuma hanyoyin da za mu bi domin mu magance su. Sunana Bilkisu Labaran dai kamar yadda kuka sani. Inda na gayyato mana a yau Dr. Nusaiba Muhammad Bashir, inda za ta yi mana ƙarin bayani akan cutar typhoid da kuma hanyoyin da za mu bi domin mu magance su. Barka da zuwa, likita. Yawwa, yau za mu tattauna ne akan typhoid kamar yadda kika ji. Yaya cutar typhoid yake kuma yaya yake a jikin mutum?
Cutar typhoid cuta ce da ake samunta ta hanyar bacteria da ake kiranta Salmonella typhi da kuma Salmonella paratyphi. Kuma abin da ana samunta ne a fannin gurɓataccen ruwa, abinci da kuma muhalli.
To shi menene, kamar yadda kika ce gurɓataccen ruwa da gurɓataccen muhalli shi ne yake kawo cutar typhoid ko?
Haka ne.
To menene sanadin shi kenan, wannan gurɓataccen ruwan da gurɓataccen abincin? To menene alamomin typhoid da za ka gane cewa wannan mutumin yana da typhoid, ko shi ya san cewa ina da typhoid?
Alamomin typhoid suna nan dai da dama. Akwai zazzaɓi mai tsanani, akwai ciwon ciki, ciwon kai, kasala, gajiyan jiki, amai ne, gudawa ne ko constipation. Yawwa.
Su ne alamomi.
Duk su ne alamominsa.
Kamar yadda kin san kusan kowane ciwo yana da wannan zazzaɓin da su ciwon kai da kasalan da kika faɗa. To kamar zazzaɓin cizon sauro, mutane ba sa bambance su. Sai ki ga wani yana da alamomin zazzaɓin cizon sauro amma sai a ce a'a, typhoid ne yake da shi. Menene bambancin su, alamomin da kika lissafa na typhoid? To wanne ne, menene ya bambanta shi da na zazzaɓin cizon sauro da za a bambanta su?
Yawwa, alamomin da ya bambanta su suna nan ba da yawa suke ba saboda suna kusa da juna.
Kusan iri ɗaya ne alamomin.
Kusan iri ɗaya ne alamomin. Akwai, kin ga typhoid zazzaɓi ne mai tsanani, in ya fara ya fara kenan, amma na malaria zazzaɓi ne zai zo ya sauka da rana ka ji kana garau, da yamma kuma ya ƙara tasowa. To shi ma wannan major difference ne, bambanci ne tsakanin typhoid da malaria. Shi kuma mostly za ki gani malaria akwai amai sosai compared to typhoid, ba cika samun amai ba, amai sosai ba. To su gudawa da sauransu duk dai yana nan dai, amma dai kana ganin zazzaɓin nan shi ne zai ɗan baka guide, zai ɗan baka za ka gane cewa eh, akwai pattern ɗin da zazzaɓin yake.
Za ka gane cewa
Wancan mai tsanani ne sosai.
Shi na
Shi na typhoid kuma baya sassautawa ba kamar na malaria ba.
Za ki ga mutane da dama suna fama da ciwon typhoid ɗin nan akai-akai. Za su dinga yi, su wasu ma malaria bai cika damun su ba kamar yadda typhoid ɗin yake damun su. To me yasa hakan yake? Za ki ga wasu sun yi ciwon typhoid ɗin bai fi sun yi shi sau ɗaya ba a shekara 2, shikenan ba su ƙara yi ba. Wasu kuma sai ki ga a shekara typhoid ɗin nan dai shi suke yawan yi. Me yasa waɗansu suke fuskantar wani irin wannan shi typhoid ciwon da sosai sosai?
Shi typhoid ya danganta da ya ne mutum yake. Za ki ga wani yana da abin nan, immune system ɗin shi, garkuwan jikin shi yana da ƙarfi, wani kuma gaskiya ba haka ba, akasancin haka.
garkuwan jikin
So da dama za ki ga in dai in terms of in dai akan bambanci bambancin ne, wani lokaci kuma yadda mutum ke kula da jikin shi yana da tasiri sosai. Tsafta shi ne number one a cikin abin nan, a cikin
A cikin abubuwan typhoid ɗin.
Yawwa.
To kenan kina nufin da cewa waɗanda ba sa tsafta sosai su ne suka fi illan samun cutar akai-akai?
Shi ma yana da wannan, da kuma rashin ainihin treatment, kulawa, magani da ya kamata. A je a dawo, a je a dawo, waɗansu ba sa zuwa asibiti a yi gwaji a duba, wani lokaci ma ba typhoid ɗin ba ne, wani abu ne daban, amma sai a ta yin magani saboda ba maganin abin da ainihi yake damun mutum ba kenan.
To muna maganan magani, wasu kalan magunguna ne zan ce, ko kuma in ce shi magungunan typhoid ɗin idan aka ka je asibitin aka maka gwajin aka baka maganin, kamata ya yi maganin kai ta shan shi har abada ko kuwa wani tsawon lokaci ne ake baka wannan maganin ka sha?
To magungunan ya danganta da yadda cutan, tsananin cutan a jikin mutum. Zai iya yiwuwa yanzun nan a yi gwaji, an gama, an duba da komai da komai, cutan bai yi tsanani ba, za a bayar, kuma antibiotics ne ake bayarwa. In aka bayar za a iya bayarwa daga farko har zuwa kwana 7, wani lokaci har zuwa kwana 14 duk ana bayarwa. So komai ya danganta da tsananin da ke cikin jikin mutum. Wani lokaci ma waɗansu ana iya kwantar da su a asibiti tukun, sai an ba su ta jijiyoyi tukun, sai a koma a fara ba a koma a sallame su a ba su ta baki. Waɗansu kuma kawai ta baki ɗin in aka ba su ya wadatar.
Ok, to muna maganar magani. Za ki ga wasu sai su ce idan suka sha maganin gargajiya shi ne ya fi musu warkar da su, ko in ce sun fi yarda da maganin gargajiya musamman idan ya zo ga typhoid. Tunda za ki ga tunda kin ce abu ne da kake cin shi daga cikin abinci ko kuma ruwa. To wanne ne ya fi tasiri, maganin gargajiya ko kuwa maganin asibiti?
Gaskiya dai a wannan magana zan ɗauki maganin asibiti.
Me yasa?
Saboda ai shi wanda an riga an gwada shi, sai da ya kai stage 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 kafin a fitar ana sayarwa ma mutane, sai da aka yi gwaje-gwaje a su lab da sauransu. Na gargajiya kuma ba san daga ina ne tushen shi ba. Za a hahhaɗa a hahhaɗa, kuma ba shi da adadi, ba shi da dose, kawai sha ake yi. So baka san ma me kake sa ma jikinka ba.
Sai ke kin fi goyon bayan ka je asibiti a gwada ka a baka magani.
A baka magani, a san me ke damun ka, ƙwararre sai a baka magani yadda ya kamata.
To su wane ne suka fi illan kamuwa da wannan cutar? Idan na ce illan kamuwa, su waye suka fi illan kamuwa da cutar, ina nufin tsakanin yara da manya da tsofaffi, su waye ciwon ya fi kamuwa da su akai-akai?
Gaskiya like I said, yadda na ce daga baya, kawai yana yanayi da garkuwan jikin mutum. So kowanne kowa yana iya kamuwa da shi, ba babba ba, ba yaro ba, ba tsoho ba, kowa zai iya kamuwa as long as in dai mutum ya riga ya sha gurɓataccen ruwa ko abinci, yana iya kamuwa da shi.
To kenan ko mai ciki da ƙananan yara fa, su wanne ne zai fi musu illa a jikinsu?
Duka gaskiya yana da illa, kowanne da illansa. Ƙananan yara garkuwan jikinsu ba shi da Ƙarfi.
ƙarfi.
Mai ciki kuma ita ma haka ne, kuma tana ɗauke da abin da jaririn da ke cikinta, so zai mata illa ita ma gaskiya sosai.
To tsawon wane lokaci mutum yake kaiwa kafin ya warke daga ciwon?
To yadda dai na faɗa, yana dangantuwa da ya tsananin ciwon yake. Shi zai iya kaiwa sati 2, sati 3, yadda dai tsananin cutan ya fara. So da in mutum ya je asibiti da wuri aka gwada aka gane cewa eh, ga abin da ke damun shi, aka ba shi magani, kin ga sauƙin shi ya fi kusa-kusa. Kamar wanda kuma ya ci jikin shi sosai, sauƙin shi kuma yana da ɗan nisa.
Shin ana iya ɗaukan cutar daga wani? Kin san akwai cututtukan da za ki ga wani a ce idan kai tari wane kaza wanda yake kusa da ke zai iya ɗauka, shi ma haka wannan typhoid ɗin yake?
Typhoid ɗin nan nashi daban, ya zan ce, ana iya ɗaukawa daga wani zuwa wani, amma ta yaya ne? Ta yadda wanda ke da ciwon ya je maybe ya yi bayan gida, bai wanke hannun shi da kyau ba, ya je ya dafa abinci, ko ya tafi ya yi amfani da yana da ciwon ya yi bayan gida ya yi komai, sai ya tafi ya ɗauka hannun shi ya tafi ya saka a ruwa. To kin ga wannan duk wanda ya sha ruwan nan an mishi transferring an wannan zai ɗauka wannan bacteria ɗin kenan za a ba ma wani. So ba ta tari ne kawai ba, kuma wani lokaci in aka ƙara wa mutum jini, in mai jini ɗin yana da shi, zai iya shi ma shafuwa da shi.
Ok, yana iya zama ma ta jini kenan.
Yana iya zama ma ta jini.
Amma idan fa mutum ya ji ciwo, ka ji ciwo, yanzu na ji ciwo, sai ko kika taɓa jinin?
A'a, wannan babu wani matsala. Wannan dai yadda dai na faɗa, gurɓataccen abinci da sauransu, tsafta dai shi ne dai abun nan.
To wasu kalan, kina ta maganar gurɓataccen abinci, wasu kalan abinci ne ya kamata mutane su dinga ci, ko in ce wasu kalan abinci ne suke kawo wannan cutar typhoid ɗin?
A'a, ba wani kalan abinci, duk abin da ka samu ka siya a kasuwa ka wanke. In abin dafawa ne ka dafa kafin ka ci, ka dafa da kyau kafin ka ci, ka wanke ka dafa. Shi ne kowane abinci mutum zai iya ci, amma no matter what, ko ma yaya ne, in dai abincin nan ko ruwan da aka dafa abincin nan ba shi da tsafta, to mutum zai iya kamuwa da shi.
To kina ta maganan magani, magani, idan kin inda ma kika ce kin fi yadda da maganin asibiti, kin ba da shawarar mutum ya je asibiti. To ita typhoid tana da rigakafi?
Tana da rigakafi. Duka na mata da na maza, ƙananan yara, duk yana da rigakafi. Shi yasa za ki ga wani lokuta in za a tafi inda akwai annoban typhoid, sai ki ga mutum ya yi rigakafi kafin ya je wurin.
Idan kai rigakafin kenan ba za ka ɗauka ba?
Ba lallai ba, amma in za ka ɗauka ɗin ma ba zai maka illa ba.
To daga farko mun yi maganan typhoid da malaria, kika ba mu bambancin alamominsu. To tsakanin typhoid ɗin da malaria, wanne ya fi ma ɗan adam illa a jiki?
Gaskiya kowanne yana da illolin shi daban-daban. Kin ga na typhoid shi inda ma yadda ake samun sa kin ga daban ne. So in ya tashi illa, shi ma yana nashi illan daban ne. Ta ba ta kowa da kowa, yanzu mutum gida gaba ɗaya za a iya ma samu gaba ɗaya, daga farkon daga kowa, duk wanda ya ci abinci ko gurɓataccen Ruwa zai samu.
zai samu.
Kin ga wannan nashi daban, ta inda ma ake samun shi ma daban ne. Illa kuma yadda kin ga zazzaɓi mai tsanani, duka dai suna iya, in ba a Yawwa, in ba a magance shi ba zai iya jawowa ga mutuwa.
magancewa.
Kuma kin ga typhoid ɗin nan yana iya taɓa hanji. Yana iya taɓa hanji.
Abin da nake so ma tambaye ki kenan. Shin yana kaiwa wani matsayi idan mutum bai magance shi ba, akwai illan da yake mishi a jiki? Kin san wasu za su ji ciwo a jikinsu sai su daure, ko kuma su saboda ba su son shan magani sai su ƙi shan magani dai da sauransu. Wani illa yake ma jikin ɗan adam?
Gaskiya yana illa da dama. Saboda kowane jiki, kowane sassan jiki shi ma yana da nashi. To kin ga in dai ba a yi magance shi ba, ba a yi komai ba, yana iya taɓa su hanji. Hanjin kuma zai huhhuda hanjin ne, ko ina zai huhhuda, sai ki ga mutum in ya zo, in ba a mishi tiyata ba, mutum zai mutu. Wani lokaci ma ko an yi tiyata ɗin ma, in mutum abin ya ci ya ci ya ci, zai iya yiwuwa ma mutum ba za a yi rai ba. Kuma yana iya taɓa ƙwaƙwalwa duka.
Typhoid ɗin?
Typhoid ɗin.
Haka illanta yake haka?
Haka illanta yake.
Mutane kuma kin ga ba sa ɗaukar shi da wani babban muhimmanci haka nan. Kawai sun ɗauke shi ne a matsayin na yi zazzaɓi, na sha magani zan warke, ko wasu ma ba sa ma tunanin shan magani. Kuma ga shi yanzu kin faɗa mana illar da yake yi, ana iya yana taɓa hanji, yana kai ga mutuwa, kuma yana taɓa ƙwaƙwalwa.
Tsaf kuwa.
Ina dubun dubatan dandazon masu sauraron tashoshin Vision FM guda bakwai da kuma Farin Wata TV? To ga wani albishir mai faranta zuciya. Shirin na Idon Mikiya yanzu ya dawo da sabon salon samfarin sauke sanka sankar bayanai akan abubuwan da ke faruwa a Najeriya da ma faɗin duniya. Don daddale dalla dallan batutuwan siyasa da tsarin tsarkake tsananin tsamin tsaro da kuma daudala da dalar dalar kamiyamiya. Wani tuntuɓe daɗin gushi kuma tagwayen 'ya'yan da Idon Mikiya ya haife guda biyu, wato Cinnaka da Madafun Iko, suna nan ba inda za su mazaya. Ku dai masu sauraron mu a tashoshin Vision guda bakwai da kuma kallon mu a Farin Wata TV, ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin sabon salon shirin Idon Mikiya. Gwani na gwanaya kan gogoriyo da gwagwarmayar gwangwaje bayanan bayyana wa al'umma tsantsar tsantsagwaron tsabar tsage gaskiya ba son zuciya.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa shirin Lafiya Jari ke kallo daga nan tashar Farin Wata sha kallo, inda muke tattaunawa da Dr. Nusaiba, inda take mana ƙarin bayani akan cutar typhoid. Dr. Mun dawo. Tambayar da zan miki na gaba, akwai wani da yake min bayanin yadda yake da wannan ciwo, ciwo tana yawan tashi masa akai-akai.
To idan ta tashi taso masa, za ki ga cikin shi ya ƙulle ya ƙulle, sai ya yi amai to ne yake samun sauƙi. To kuma shi tashi sai ki ga idan ya je asibiti a duba shi, sai a ce mishi yana da ƙarancin jini. Jinin shi kaman sai yake ganin kaman idan ciwon ya tashi yana tsotse masa jininsa. Menene gaskiya haka, ko kuma kawai wani ciwo ne yake da shi daban?
Kin san yadda na yi bayani a baya, alamomin typhoid yana faruwa da ciwon ciki da maganan zazzaɓi, ciwon cikin ma mai tsanani shi ne har mutum zai dinga jin murɗawan ciki, kuma kamar yadda na faɗa yana sawa ma har hanjin mutum ya huhuje. Aman da yake yi ana samun sauƙi saboda duk abincin da aka ci hanjin already ya riga yana nan yana kan hanyar cewa maybe zai ya kusa fashewa ko wani abu, so mutum ma ba zai dinga jin daɗin jikin shi ba. Na kuma ƙarancin jini da kike magana a cikin jiki, bacteria ne yake jawo wannan cutan. Bacteria kuma a cikin jiki yana ciccinye red blood cell muke kiran shi, jinin mutum duk yana nan za ki gan shi a cikin jini. So yana nan yana shashshanye jinin mutum, haka yake shi da jini yake nashi rayuwa a cikin jikin mutum.
Shi cuta, shi ƙwayoyin cutan
Shi ƙwayoyin cutan, shi yasa za ki gani in mutum bai samu ya je asibiti da wuri an magance, an duba an magance ba, sai ki ga duka waɗannan abubuwan suna sauka ƙasa. Kuma kin san akwai rashin cin abinci ma, duk yana cikin alamomin da suke jawo, suke nunawa game da mai typhoid.
To shi cutan ana warkewa gabaki ɗaya? Kin ga kamar wannan da nake miki misalin shi, ko shi ciwon shi kenan yana yawan tashi masa akai akai. Idan ya warke a ce wata 2, wata 3 zai ƙara jin wannan ciwon cikin. To idan cutan ya shiga shi kenan ya shiga kenan, ko kuwa yana alaƙa ne da irin abincin da kake ci, ko yaya yake, ko kuwa idan ba a magance shi ne da kyau ba?
Idan ana warkewa, kuma in ba magance shi da kyau ba za a je a dawo ne kam, amma ana warkewa. Kuma za ki gani wani lokaci ba mutum zai iya kasancewa yana da cutan a jikin shi, amma alamomin ba sa nunawa, amma ba wai shi ne zai hana a yaɗa ma wani ba. Yanzun nan zai iya yiwuwa ina da cutan ban ma sani ba, yana jikina, saboda bai kai tasirin da zai fara nunawa cewa eh su ciwon kai. Wani lokaci za ki ga ma kawai ciwon kai ne, mutum ya sha paracetamol sai ki ga ya wuce, amma dai a'a ba za a sani ba, kin ga ba a yi gwaji ba, so zai iya yiwuwa mutum na da shi. To yanda ake yaɗawa, kai baka samu ciwon ba, kai komai ba, amma ka iya yaɗa ma wani. Aka yaɗa ma wani ɗin kuma sai ki ga cewa shi wanda aka yaɗa mishi maybe ga garkuwan jikin shi bai da ƙarfi da yawa, sai ki ga ko kuma yana da wani ciwo ne, sai ki ga ya ƙara ɗorawa da wannan. To kin ga yanzun nan yanda shi yasa no matter ko ma ya ne, tsafta dai shine dai na farko, saboda mutum zai iya zuwa ba haya ya tafi ya yi amfani da jikin shi da sauran shi da hannun shi bai wanke ba, ya je ya girki, ya je ya taɓa ruwa, wani zai zo ya sha. To ta wannan za ki gani ma za a yaɗa. Ba sai an yi abin nan ba, ba sai ka yi zazzaɓin tukun za a san cewa kana da shi
ba. To kina ta maganan dai tsaftan nan, tsaftan nan. Za ki faɗa ma masu kallon mu mahimmanci yadda za su ɗauki tsaftan nan dai da mahimmanci, tunda dai na ga alamun yana da babban tasiri a lafiyar mu.
Tsafta dai gaskiya yana da muhimmanci. Duk cututtuka za ki gani, ko ga ma cutan cholera sai a ce miki tsafta, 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 duk ga su nan. So tsafta shine na farko. In dai aka yi tsafta, mutum da cututtuka gaskiya za a samu waraka da yawa sosai. Wanke hannu ne, duk abin da za a yi amfani da shi ne a wanke, a ɗauraye shi, abinci ne duk me za a yi a tafasa a dafa shi, in kuma abinci ne ma a dafa da kyau. Saboda dafawan shi nan in ma akwai wani bacteria ko wani abu zai kashe shi.
To baya ga waɗannan kuma akwai inda daga farko kin faɗi tsaftar muhalli. Shi ma ki ma masu kallon mu bayani yadda za su gudanar ma da kin san wasu ba su ma san yadda za su yi tsaftan ba. Yadda kike ganin kaman wata za ta ga ta tattara shara ta ajiye shi a gefe, ta yi tsafta kenan tunda dai ta share shi ta ajiye shi a gefe. Wata kuma za ta yi tunanin cewa ai na wanke wannan kofin ɗazu, ba sai na ɗauraye shi ba yanzu. Ita a ganinta ta yi tsafta kenan. To da ki ƙara musu ƙarin bayanin tsaftar muhallin nan shi ma yadda za su yi shi, za su gane yadda za su yi shi yadda ya kamata.
Tsaftar muhalli gaskiya ba kawai shara ba ne a kwashe shi a gefe. Saboda ko ka kwashe ma ka kai shi waje, yadda za ka zubar da shi ma shi ma yana da mahimmanci. Saboda in ka tafi wani lokaci kai a cikin gidanka ma baka da cuta. Ka gyara shi ka zubda shi da kyau ba, sai ka kwaso wani abu ka shigo da shi cikin gidanka. So tsaftar muhalli gaskiya Yana da babban muhimmanci. Waɗannan guda ukun, tsaftan hannu ne, tsaftan abinci, tsafta dai gaba ɗaya, abin da ake kira tsafta yana da muhimmanci. Dole sai an yi shi tukun za a samu a rabu da waɗansu cututtuka.
Haka ne. To cutar typhoid ɗin nan, kin faɗi tsafta na da muhimmanci a gare ta. To wasu matakan kariya ya kamata mutane su bi baya ga tsaftan nan su kare kansu daga kamuwa daga wannan cutar?
Gaskiya tsafta dai shine gaskiya abin da ake magana a kai, saboda za a duba ta yaya ne ake samun wannan cuta: ta gurɓataccen abinci, ta gurɓataccen ruwa, ta gurɓataccen muhalli. So kin ga in aka kiyaye ga waɗannan abubuwan, kin ga an riga an gama maganan typhoid kenan, ba maganan kawo cuta, kamuwa da cuta.
A ganin ki, ta yaya hukumar lafiya za ta wayar wa al'umma kai akan wannan cututtukan irin na su typhoid da su cholera da suke buƙatar tsafta? Wani hanya kike ga ya kamata hukumar lafiya ta bi domin ta wayar wa al'umma kai akan waɗannan cututtukan?
Kamar wannan yadda muke program ɗin nan, shi ma ai awareness ne, ana nuna ma mutane ne, mutane suna kallo, suna gani, sai su gane muhimmancin cutan da muhimmancin tsaftan da muhimmancin abin da ya kamata a kare kai. Kuma duk abin da ake ji, kar a ce za a je a'a kaza ne, ba sai mutum ya ji tsananin cuta ba tukun zai iya zuwa asibiti. Wani lokacin abin na ci, wani lokaci sai abin ya ci ya yi ƙarshe tukun mutum zai fara ji. In ya je asibiti kuma sai a kuma ga gani a samu a yi rashi ko wani abu. So muhimmancin abin, duk abin da ake ji, a yi ƙoƙari a je asibiti. Gwara a je asibiti a ce a'a ba shi ba ne, akan a zauna a gida ana zama kawai ana ta jira sai abu ya yi tsanani tukun za a je asibiti.
Shawara na ƙarshe da za ki ba mu al'umma, muna da yake maganar tsafta nan, kuma tsafta ne ba abu ne da za a yi maganar shi sau ɗaya ba a wuce wurin. Wani shawara ne za ki ba mu al'umma ko wance masu kallon mu yadda za su ɗauki tsaftar nan da muhimmanci, kuma yadda za su ɗauki cutar typhoid da muhimmanci? Domin kin san wasu idan suka ji ciwon a jikin za su ji jikinsu bai da lafiya dai, amma ba za su je asibitin nan ba a duba su a ba su magungunan da ya kamata. Wasu ma ne abin da ban tambaye ki ba, za ki ji wasu suna jin ciwo a jikinsu, ciwon ya kai ciwo, amma sai ki ga su je chemist ko pharmacy a ba su kawai dai su faɗi abin da ke damun su a ba su, ba tare da sun je asibiti an musu gwajin da ya kamata ba. Wani shawara za ki ba mutane domin su dinga zuwa asibiti a gwada su, kuma su dinga ɗaukar ciwon nan na typhoid bai da muhimmanci da kuma tsaftan gabaki ɗaya?
Gaskiya maganan zuwa chemist da kika faɗa shi ma yana da wani ƙalubale ne da muke fuskanta, saboda za a je chemist ɗin da ba su ma ba likitoci ba ne, ba fannin su ba ne, kawai magani ne ake sayarwa da sauransu. So sai ki gani ka ji kaza, ka ji kaza, ba a yi gwaji ba, ba a san menene taƙaitaccen me ke damun mutum ba, sai a zauna a bashi magani, wani ma ba abin da yake buƙata ba ne. Gaskiya sai ki ga kafin sai ki ga ciwo ya ta zama a jikin mutum, daga ƙarshe sai a zo asibiti, sai kuma abin da ya kamata kwana 3, kwana 5, kwana 7 mutum ya warke, sai ki ga ana wata ɗaya ana fama da ciwo da sauransu. So don Allah abin da zan ƙara cewa ma mutanen masu kallo, su yawaita zuwa asibiti, duk abin da suke ji su samu su garzaya asibiti a duba su, a yi gwaji ta yadda za a samu lafiya da yadda ya kamata. Sai kuma tsafta da muke magana, ai tsafta ba kawai saboda typhoid ya kamata a yi tsafta ba. Tsafta dai yana daga cikin abin da ya kamata mutum ma ya yi gaba ɗaya ya samu sauƙin rayuwa, saboda in kana da tsafta kai kanka za ka ji daɗin kanka da kanka. So ba kawai maganar typhoid ba ne, kuma typhoid abu ne da gaskiya ba ciwon da kawai za a kalle shi ba ne, ciwo ne gaskiya mai tsanani da ya kamata mutane su san cewa in ana da shi ya kamata a je asibiti a duba, a gani, a ga an magance shi da kyau yadda ya kamata, saboda yana iya jawowa har a rasa rai gaskiya. Saboda haka ba ciwo ne sakakke ba.
To madalla masu kallon mu, Doctor, mun gode. Masu kallon mu, anan za mu dasa ayar shirin namu na yau, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, da fatan kun ilmantu kuma kun ɗauki darasi da ya kamata. Kuma da fatan za ku dage akan wannan tsafta dai da ake ta faɗi. Tsafta ba kawai dai idan kin yi shara ba shikenan kin yi tsafta, ko kuma kawai idan na yi wanka yau, gobe da jibi ba sai na yi wanka ba shi ne tsafta, ai na yi wanka da safe ba sai na yi ƙara yi da yamma ba. Ko kuma ki ce ai Kin aje bola ya daɗe a cikin kicin ɗinki ba tare da kin fitar da shi ba. Shi ma wannan bolan da kike tarawa, kina tarawa, ya fara wari, ya fara zub da ruwa, zai iya kawo miki cututtuka da dama da baki sani ba. Daga nan kuma za ki fara samun ɓeraye da su kyankyasai har ma da wa'insu abubuwan daban su fara shigo miki cikin kicin. Daga nan ne kuma fa wa'innan abubuwan za su fara wucewa daga wurin bolan nan su fara zuwa kan kwanukan abincinki, su tukunyanki, su menene. Kuma su ma wa'innan na san da cewa ba ɗauraye su kike ba kafin ki amfani da su. Da Allah da Annabi masu kallon mu, tsaftar nan yana da mahimmanci. Kuma yana ta faɗan cewa dai a wanke hannu, a wanke hannu, ba wai cutar typhoid ne kawai yake da buƙatar wanke hannu ba. Akwai su cholera, akwai corona, cututtuka da dama suna buƙatar wanke hannu. To kenan wanke hannu yana da matuƙar muhimmanci. Za ka taɓa abin da bai kamata ba, ka sa omo ko ka sa sabulu a hannunka, ka tara famfo ka wanke hannunka har sai ya fita. Kuma a dinga wanke hannun nan dai akai akai, tunda dai lafiyar mu muke karewa ba na wani ba. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin ɗin Farin Wata, kuma da fatan za ku ci gaba da kasancewa lafiya. Sunana Bilkisu Labaran, ku tare mu a wani mako.